Masu sauraro, ga takaitattun labaran duniyar daga nan tashar Albahrain. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta tsaya kai da fata cewa lallai makociyarta Najeriya na bayar da mafaka ga masu shirya mata zagon ƙasa, duk kuwa da musanta hakan da Najeriyar ta yi. A ranar Lahadin da ta gabata ne shugaban mulkin sojan ta Nijar, Janar Abdurrahman Tiani, ya yi zargin cewa ƙasashen Benin da Najeriya da Chadi na haɗa baki da jami'an leƙen asiri na ƙasar Faransa domin a kifar da gwamnatinsa. Zargin da gwamnatin Najeriya ta ce bai da tushe balle makama. To amma a hirarsa da sashen Hausa na BBC, ministan harkokin Nijar Bakari Ya'u Sangare ya ce duk abin da Janar Tiani ya faɗa gaskiya ne. Ministan ya ce suna da tarin hujjoji da maganganun da suka yi kan cewa Najeriya na taimakawa wajen yi mata zagon ƙasa. A zargin da ya yi a baya, shugaban mulkin sojan na Nijar ya ce wasu daga cikin Turawan da suka kora daga Nijar suna nan cikin Najeriya suna horar da 'yan ta'adda, suna taimaka musu da makamai da dabara iri-iri da za a tayarwa da Nijar hankali. Najeriya dai ta buƙaci hukumomin na Nijar su ba ta cikakken bayani kan zargin da suka yi na cewa akwai wani mutum da ke jagorantar yi wa Nijar ɗin tawaye daga sansaninsu a wasu jihohin ƙasar. Shugaban Koriya ta Arewa ya ziyarci al'ummomin da ambaliya ta yi wa ɓarna a ƙasarsa. Kafar watsa labaran Koriya ta Arewa ce ta ce shugaban ƙasar Kim Jong-un ya kai ziyara ɗaya daga cikin yankunan da aka yi mummunar ambaliya da kuma guguwa mai ƙarfin gaske. Rahotanni na cewa an ga yadda shugaban yake tsara yadda za a kwashe mutanen yankin da yawansu ya kai 15,000 zuwa babban birnin ƙasar, tare da sake gina sabbin gidaje a inda lamarin ya faru. Sai dai hukumomin ƙasar ta Koriya ta Arewa ba su bayar da rahoton yawan mutanen da suka mutu ko suka jikkata ba. Illa dai kafar watsa labaran ƙasar ta bayyana lamarin da mummunan haɗari. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Albahrain. Majiyoyin Falasɗinawa a Gaza sun yi zargin cewa an yi asarar rayuka da dama bayan hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wata makaranta a zirin Gaza. Hukumar kare fararen hula ta Hamas ta ce aƙalla mutum 90 ne suka mutu tare da jikkata gwammai a harin bam da Isra'ila ta kai kan makarantar Attabi'in da ke gundumar Daraj. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinawa ya ce an shawo kan wutar da ta tashi a yankin sakamakon harin bam ɗin. Sojojin Isra'ila sun tabbatar da faruwar lamarin, sai dai sun ce sun kai harin ne saboda sansanin Hamas da suka ce yana makarantar. A Najeriya kuwa, wasu fitattun masu rajin kishin ƙasa daga sassa daban-daban ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sakataren ƙungiyar ƙasashe renon Ingila, Chief Emeka Anyoko, sun shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin samar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar. Tawagar mutanen ta gabatar da buƙatar hakan ne a lokacin da ta ziyarci shugaban a Abuja, inda ta ba shi shawarwari da dama game da guggan matsalolin da suka dabaibaye Najeriyar. Ɗaya daga cikin 'yan tawagar, Kwamarat Shehu Sani, tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya, ya shaida wa sashen Hausa na BBC cewa sun baiwa Tinubun shawarwari ne musamman batun kundin tsarin mulki, saboda suna ganin yana daga cikin abubuwan da ke haifar wa ƙasar matsala maimakon magance ta. Sanatan ya ce matsalolin sun danganci tsaro da siyasa da zamantakewa tsakanin al'ummomin ɓangarorin ƙasar daban-daban da kuma ɓarna da ya ce ana yi a gwamnati. Ya ce tawagar tasu na ganin bai kamata a ce Najeriya tana da majalisun dokoki na tarayya biyu ba, wato ta dattawa da kuma ta wakilai. Kamata ya yi a ce guda ɗaya ce, sannan ga ministoci wajen 50 kuma ga majalisar dokokin jihohi duka. Ya ce wannan bai kamata ba a Najeriyar, ganin irin ɗimbin kuɗaɗen da ake kashewa a kan hakan. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan tashar Albahrain.